Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Curry.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun APN da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sa.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka? Ya kake ƙoƙarin saka bakin mai na injin diesel ai mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane bakin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fushi ba, ana ta juya shi shi ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba, abinda duk ta ce shi za a yi bashe ba, san zuciya bacin tana gashi ya jawo, mai cin gyaɗa kafin tauna ya fidda ɓawo, shi mai gida ita da iko to da ciwo, gashin kuma take yi wa mijinta ɓawo. Wa menene ne ya jawo? Wa menene mijinta ce? To ya aka yi mijinta ce?
Hello malam. To, amin malam. Wata sabuwa. Ta yaya Alhaji Bala zai yarda da wannan maganar? Waye? A'a.
Assalamu alaikum.
Turai? Sannu da zuwa.
Yawwa.
Maraba.
Yawwa. Yawwa.
Ga guri zauna.
Ai wajen ba shi da wahalan kwatance.
Gaskiya sannu da zuwa.
Yawwa.
Maraba. Ya gajiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya gida? Kin zo kin sami abin duniya duk ya ishe ni.
Me yake faruwa?
Yanzu na gama magana da malam. Yake ce min lallai lallai auren nan ba zai rabu ba. Sai wani abu ya shiga tsakanina da shi.
Ni ce nake ma wani abun ne? Dan dai wannan? Ranar biyan buƙata rai ai ba a bakin komai yake ba.
Yanzu idan Alhaji Bala ya ji wannan magana ya zai yi?
Me abin tashin hankali a ciki? Dole ne ma sai kin bashi labari? Ba fa sai kin bashi labari ba fa. Ke dai ba biyan buƙatar ki kike nema ba?
To Allah dai ya kyauta. Me labari?
Ai ni ma ina gaya miki na samo gangariyan nawa aura gaskiya.
Dan Allah?
Wallahi nake baki labari.
Waye shi?
Dan aljanna.
Dan aljanna dai wanda na sani?
Dan aljanna dai da kika sani.
To, ai to dan aljanna wanda na sani abokin mai gidana ne.
A'a ba dan Allah da gaske?
Sosai ma kuwa.
Masha Allah. Dan Allah.
Da ai shi na hara da farko sai na gamu da wannan ɗin.
A'a, a'a hajiyata. Wallahi wannan dai kam ba kalan naki ba ne. Barni da shi kalata ne.
To na dai gaya miki abokin mai gidan nan ne.
Yawwa, tunda kin ce abokin mai gidan nan ne, ai ni hakan ma ya mun daidai. Yanzun nan dama muka rabu da shi. Bari in kira shi kawai. Ya zo nan in kora mai jawabi.
Shi kenan yana zuwa gidan nan kuwa. Ciki da zafi da mun shiga.
Wai ba sallah zaki ba ne?
A'a, na idar da sallah.
To kin idar da sallah kuma shine zaki zo ki zauna min da hijabi da carbi a hannu?
Ba na ji ka ce za mu yi hoto ne ko bidiyo ne za mu ɗan yi musu bayani ba. Shi yasa na fito ai.
Kuma a haka? Da wannan kayan?
To ya kake son fito?
Haba Fa'iza. Ya ke ƙoƙarin mai da ni kamar wani wawa ne. Bayan na saba postin hotonki ko kuma bidiyon mu ni da ke da kaya masu kyau wanda suka miki kyau suka kama jikinki.
Kuma sai yanzu kawai sai a zo a ganni, a ga matata da wani hijabi da wani carbi a hannunta, salon ki zuba min da capacity a gurin followers ɗina.
Ka san menene? Abin da nake yi kawai ina yi ne domin in yi maka biyayya. Kuma ina yi ne domin son ka da nake, kana son abin nake. Amma kwata-kwata abun nan ba wai son shi nake ba, ina yin biyayya ne a ƙarƙashin mijina. Ni ba zan canja kaya ba da wannan kayan, idan ka ga zai yi a haka a yi, in kuma ba zai yi ba, ba zan iya ba.
Yanzu ni dai wa'azi dai zaki min kenan. To kin san me nake so da ke? Laki ce za ki ƙara samun irin wannan kayan a gidan nan, ba zan ɗauka ba. Saboda haka ki zo ki je ki tashi ki je ɗaki ki cire kaya ki canza kaya masu kyau, mu zo mu yi bidiyon nan da ke.
In je in sa kaya matsatsi? To ba zan iya ba. Abun da kuke fa haramun ne ma fa ka ɗauki fiskan matarka ta sunna kana bayyanawa a duniya kai dan Allah. Ni abun ma mamaki yake bani. Wani irin namiji ne da bai son bai jin kishin matarsa? In baka kishin kanka, baka kishi na, ni ina kishin kaina.
Shi kenan, tunda kin ce ba za ki ba, zan bar ki ki ci gidan. Nace zan bar ki ki ci gidan. A sai ki zauna ke ɗaya ki ci gidan. Za ki mai wani baho.
Za ka gane ne a lokacin da za ka zo kai da na sanin abin da nake faɗa maka. Ya za a yi namiji matan aure ka ɗauka kana tallata ta a duniya, kuma sannan ma wai jikinta ma kar ta rufe jikinta? Wannan wane irin rayuwa ne? Wallahi ba zan iya ba.
Hello? Ɗan aljanna. Turai ce. Wace kuka rabu da ita yanzun nan? Na ce da Allah za ka iya zuwa gidan abokinka ko Salmanu, abokinka Salmanu. Eh, akwai magana ne mai mahimmanci da Allah ina son ganin ka in ba damuwa. Allah ya kawo min kai lafiya. Na gode. Ya ce yana nan zuwa.
Allah dai ya kawo shi lafiya.
Amin. Kin san me yasa nake son wannan gayan?
Sai kin faɗa.
Matarsa tana nunawa yana da matsala. Tana nuna ta gaji kamar ba ta dai tana dai nuna dai kamar ɗabi'unsa ta gaji da shi haka. Sannan tana nuna kamar ko da babu shi haka za ta iya rayuwa haka da sauransu. So gaskiya ni matsalolin nan da take nunawa kwata-kwata ni ban gansu ba. Ke ni hasali ma fa duk wani abu nasa ni fa yayi min, ya kwanta min a rai. Ni shi yasa ma nake so kawai in yi wuf da shi. In ta yi sagegeduwa kawai ta yi saki na dafe, ni kuma kawai in caɓe.
Ba ki da dama ƙawata.
Wallahi.
Tunda dai Allah ya sa kin fahimce shi. Kin san kuma ba shi da matsala.
Na fahimce
Shawarar da zan baki a nan, ki riƙe shi gam. Duk abin da kika san yana so, ki ƙoƙari ki masa. Domin ki ƙwace shi. Shine kawai shawarar da zan baki.
Ai hakan ma za a yi. Bari ya zo ki ga yadda za a yi.
To Allah dai ya kawo shi lafiya.
Amin amin.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin. Game da mijinki? Ko in ce sabon mai gidanki?
Mai gidan nan zaki ce.
Au to. Sabon mai gidanki?
Ni in kika ce mijin nan ma wani iri nake ji wallahi.
Ah, to ba dole na ce mai gidanki ba tunda an riga da an ɗaura?
Ki bar wannan zancen. Ni dai ba ni shawara.
To ni dai yanzu shawarar da zan baki a nan shine ki haƙurtar da zuciyarki na 'yan lokaci kaɗan. Ki yi haƙuri, ki ba shi dama ko sau ɗaya ko sau biyu. Kin fahimce ni? Ki yi mishi kwance-kwance, ki nuna masa babu wata matsala, babu wata damuwa. Ke fa amarya ce. Da zaran buƙatar ki ta biya, kawai sai ki kaɗa shi. Kin fahimce ni? Idan buƙatar ki ta biya, kawai sai ki haukace masa, ki nuna masa aljanu ne ma da ke. Ke ba kya son zama, ke ba za ki iya zama ba. Ke daga nan da kanshi zai gaji, zai sawwaƙe miki. Daga nan buƙatar ki ta biya.
Sai kin tabbatar?
Ki gwada shawarata.
Za ki ji daɗin ta.
To shikenan. Zan yi haka. Zan ƙoƙarta insha Allah. Zan yi ƙoƙari na danne zuciyata.
Hakan ya kamata ki yi.
To, Allah dai ya ba mu sa'a.
Amin.
Allah ya kawo Alhaji wa ake da suna ɗan aljanna ko?
Haka yake.
Allah ya kawo shi lafiya.
Amin.
Awwal.
A Nasir.
Yanzu dai kaga har za mu rabu. Amma mutumin har yanzu bai saki sabon bidiyon da ya ce zai sake ba.
Kai kuma gashi Nasir ka ƙosa a sabon bidiyo, ko me dalilin ka naka oho?
Wallahi kamar ka sani, wallahi na matsu. Ka san me yasa? Ba don komai ba, domin yau kuma in ga wani wanka za a ɗauka.
To Nasir, me damuwarka da wankan da irin madansa ta yi?
Ni wallahi ina jin daɗin fayafayen bidiyon da yake saka mana da hotuna, ba don komai ba muna kashe kwarkwatar idonmu. Muna ba idonmu haƙƙinsa. Shi ne dalilin da yasa na ƙagara ya saki. Kai, Awwal.
Nasir.
Wai ka san wani abu ma kuwa?
Sai ka faɗa, Nasir.
Magana ta gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Ni a yanzu ma ko billahi lazi la ilaha illa huwa matarsa ta fara burge ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir, mata aure ce fa Nasir, ban san ka da hali irin wannan ba.
Hakika matar aure? Matar aure ba shi yake saka mana fayafayen bidiyo da hotuna ba, yana saka mana update kullum?
To Nasir, idan ya saki update, ya saki bidiyon sa, wannan ba ra'ayi ba ne wanda yake yana yi, wanda yake bai san me yake yana tallata matarsa a duniya. Gashi kai kana abokin ka kana kirarin cewa ka kosa ka kalli bidiyon ta.
Kaga wannan fa maganar da nake gaya ma, wallahi azim da gaske nake yi.
Nasir.
Har zuciyata. Har zuciyata nake gaya ma ita.
Nasir, kana ji na? Ina raba ka da kiwon kyalla Nasir, kana kyallata haihu.
Awal.
Nasir.
Wannan magana da ni da kai muka yi ta. Kuma wallahi kaga yanzu in har muka rabu da shi ba tare da ya saki wani sabon update ba ko? To abin da nake mai tabbatar ma, lallaɓawa zan yi in je har gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir, har gidan fa kake taɗin zaka je ka ga matarsa kai kwalli da ita. Nasir, ba ma ziyara ba?
To me? In na je ai baka sani ba. Ai ba zuwa zan yi a zuwan na je ganin ta ba. A'a, zuwa zan yi na kai mai ziyara, amma ni na san abin da ya kai ni. In na je kaga sai in yi kwalli, in ɗan yi kwalli.
Oke Nasir, wato zaka je da niyyar ziyara wajen abokinka sannan kai kwalli da matarsa. Hakan kana gani ba cin amana ba ne? Kana gani idan Faiz ya gano ka, kana ganin hakan zai haifar maka ɗa mai ido kuwa? Ka je gidansa da niyyar ganin matarsa ba da niyyar ziyara ba?
A'a, kaga kakka juya min magana. Matar aure ba shi ba wurin abokina na je mu gaisa mu ɗan yi zumunci, daga nan sai in yi kwalli.
To gaskiya ni ba da ni ba Nasir, ka ce za ka ɗauki ƙafa wai ka je ziyara gidan Faiz wai da niyyar kawai don kai ido bi da matarsa, ni kaga tafiya ta.
A wallahi sai na je, sai na je, zuwa zan yi wallahi har gidan ina zuwa. A in je mu ɗan gaisa, amma ni na san me ya kai ni, zuwa ne in yi kwalli. Ba za ka gane ba.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
To in an yi bayanin da zan fahimta, insha Allah zan fahimce ki.
To, maganganu ne da ni masu muhimmanci. In Allah ya sa ka fahimce ni, za ta yi mana daɗi dukanmu ni da kai.
A hajiya, an ban fahimta yadda zan fahimtar, ai zan fahimta in Allah ya yarda. Eh.
Zan yi maka bayani yadda za ka fahimta. Bayani ne da ni masu mahimmanci akan matsalar da kake ciki.
Wani hali kenan kuma ta wace hanya?
Dangane da iyalinka mana.
Hajiya, kina sayar da magungunan gargajiya ne?
A'a, haba dan Allah. Ba wannan ba ne.
Na zaci ko kina sayar da irin maganin su basir da ɗan Kano mai.
A'a, a'a.
Allah sarki.
So nake na cire ka daga dukkan cikin wani matsala da damuwa da kake ciki wanda ka tsinci kanka a wa'annan kwanakin.
Allahu akbar kabira. Hajiya, to ai haka?
Ta yanda zan baka kulawa, tarairaya da jin daɗi idan ka bani dama.
To amma fa Hajiya, akwai abin da watakila kika manta ko kuma baki sani ba. Ni da kike gani na haka dai ga nan dai a tsaye. Amma fa ban da kariya.
Ko da kike ganin a gidan na ana aike na siyan awara. To magana ta gaskiya, ita Larai ita ce take yin komai. Ita wannan gidan da kika gama a ciki take biyan haya, ita take siyan kayan abinci, take komai. Wannan dalilin yasa kika ganni kullum a zabure. Dan haka ran da duk ta ga dama sai ta dasa min kyamara, saboda dama kawai siyana ta dan ta yi wannan aikin da ni. Ina jin bacci, ina jin yunwa, ina gyangyaɗi, dole sai ta dasa min kyamara. Shi yasa kullum ba ma zaman lafiya kika ga mun a haka ko da yaushe.
Kar ka ji ka damu, na san da komai. In kai baka da shi, ni ina da shi. Asali ita matar taka da take ji da kai take ɗagawa, ita ta san bata kai ko rabi na ba a kuɗi. Zan yi maka komai. Gatan rayuwa, jin daɗin rayuwa. Hatta ATM ɗina da duk wani abu da yake hannuna zan iya mallaka maka, kai duk yanda ka ga dama da shi.
Allahu akbar kabira. In kika yi min haka hajiya, aikin sallame ni. Dama ina da ƙara'in farfesu. Yanzu faran nan ce mata ne fa ina da buƙatar idan za mu yi bidiyo da ita ta ɗan saka min ɗan nama, saboda na ban ci ba. Hajiya, rabon da in ci daɓuri na manta. Ina da buƙatar in ci farfesun jelar shanu da irin abubuwa da haka da nake so ni ma riƙa ɗan cin daɗi, ko su ta bani dama a biya gagara. Idan wannan dama ta samu, kin ga hankali na kwance, ko ba haka ba?
Ai ko ka kwantar da hankalinka. Ba jin daɗi kake buƙata ba?
Haka.
To har sai ka ba ma wasu ma.
Na ga dai ke ba ƙawar Larai ba ce matata?
Ƙawata? Ai ba wata matsala. Sunna ne fa. Sunna ne fa za mu raya.
Wannan gaskiya ne.
To, me a ciki?
Eh, gaskiya ne, ba haramun ba ne kuma.
Ka je kai tunani. Kai shawara abin da ka yanke. Ka sanar da ni.
Hajiya, wani tunani kuma zan yi? Ai zance ya riga ya ƙare. In har za a bani wannan damar, to ai ni shikenan kuma zance ya ƙare.
To shikenan.
Na fita put, zan koma gida in same ta mai magana da ita, saboda ni bana manta alheri. Yau ina son ta ba bana son ta ba, kawai da wannan halayen ne da yadda take tuburbuɗa ni, ba ta ganin daraja ta a matsayin namiji, shi yasa kawai haka. So zan koma matsayina. Idan ta ga za ta jure, mu dawo mu rayu lafiya lau. Idan kuma tana ganin da matsala, shikenan, saboda ba zai ban bari ta matsa miki. Ke ki zo kina so ki murmurar da ni in da daidai in ɗau saiti, ita kuma tana zabara ki tana mai da ke guri ranki yana ɓaci, ina kasa abin da nake nema, ko ba haka ba? Ashe da rabon zan murmure.
Wallahi.
To a gaida amari, a gaida mutum masu gidan.
To shikenan.
Ni zan je yanda ake ciki sai mu sake magana Allah, tunda dai ga lamba waya yanzu.
To Ba matsala.
Sai mu ci gaba da call.
To shikenan.
To Allah saka da alheri.
Sai mun yi waya.
Na gode Hajjaji.
Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, ke sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta ba ne. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Kori.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man na ji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Kori da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, ai sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su ba ne. Amarya dan
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Muryar wa nake ji? Ah, ƙawata.
Sannu.
Sannu, ya gida?
Lafiya lau.
Ya yara kuma, ya mai gidan?
Lafiya su ƙalau.
Masha Allah. Bari in ɗauko miki abin zama.
A'a, ba sai kin ɗauko ba.
A haba ke kuwa, kar ki ce min ba zama zaki ba.
Sauri nake yi.
Me ya faru ke sauri?
Daman ɗan yaro na ne nake dafa mishi indomin kullum zai tafi makaranta. Kin san sha'anin rayuwa yau da gobe sai Allah. Ga mijina kullum sai a hankali, abun babu sai a hankali. Shi yasa na zo don Allah ki ɗan san mana indomin guda ɗaya wanda zan dafa masa zai tafi makaranta.
Kar ki damu ƙawata. Ai nan kamar gidanki ne. Bari in ɗauko miki. Ai dama kin san yau da gobe sai Allah wallahi.
Gaskiya ne ƙawata.
Kowa haƙuri yake yi.
Gaskiya ne.
Sai dai wanda Allah kawai ya tseratar.
Haka ne kuma.
Yawwa ƙawata. Kina ji? Ga indomin. Sannan in zaki dafa mai ki haɗa mai da wannan koren. Kin ji daɗin sa kuwa? Ai wallahi ina tunanin ma sai ya zo ƴan makarantar sun tambaya da me ake dafa masa indomi.
Allah sarki, na gode.
Kar ki damu.
Allah sauke ki lafiya mu zo mu ɗebi girki har da indomi.
Kai dan Allah. Kar ki zuga ni.
Sai an
Zan gaya mai ko ya kawo miki katon guda tunda har kin yi wannan addu'ar. Ki gaida mijin naki.
Zai ji.
Na gode.
Ah. Ayuba. Wai ka dawo gidan nan amma shine ko sallama ba komai kawai ka zo ka nemi waje ka zauna?
Ai na sallama ta daga waje.
Ka yi daga waje, yan waje kai wa daban. Sannan za ka shigo gun iyalinka su ma dole ka musu sallama.
Ke Larai. Bari fa in gaya miki, dama ni magana ce da ni fal ciki na akan ki.
Oh, to na fahimta. Na fahimci ina zancen ya dosa.
Yanzu fa ba fa da ba ne. Zancen gaskiya kar ki ƙara cewa za ki aike ni. Wannan ƙasƙancin kin ji baki ne mun shi, to yanzu fa lokaci yayi fa gaskiya a haƙura. Kar a ƙara cewa za a riƙa aike na wani guri. Ba zan je ba.
Za ka iya ɗan sauke min ƙafan nan naka mai magana tukunna? Ka gane da wa kake magana tukunna.
Na fi jin daɗi haka.
Malam, tsayayyun masu gida su suke irin wannan abubuwan wanda suka katsa suka tsare wa iyalansu, ba kai ba wanda za a ciyar. Kai fa kamar hote ho kake fa. A waje kai ka san kanka kamar hote. Dan Allah ɗan sauke ƙafan mu gama magana sai ka ɗaura.
Kin ga? Ni fa yau a daidai na nake. Ko fa na sauke ko na harɗe. Magana ta fa ba ta canja ba.
Okay.
Ina gaya miki cewar fa a fa sake salo fa, idan fa kiɗa ya canja to rawa canja take yi. Eh, wannan Ayuban ba irin na da ba ne. Na gano mutunci na. Yawa ba zai yiwu a dinga wulaƙanta ni kina ta wujijjiga ni ba, kin maida ni mijinta ce. Sai abin da kika ga dama zan yi a cikin gidan nan. Ba zai yiwu ba. A gyaro ta. Yawa ana son zaman lafiya, saboda ni fa ni ne fa gatanki. Duk wannan abin fa da ke nan kafa fa da ke fa idan ba ni fa ba fa ki.
Ai mazajen ƙwarai, mazan da suka amsa sunansu maza, suna nan tsayayyu akan matansu, sun kasa sun tsare saraka musu cin su, shan su, suturan su, abi komi nasu. Amma kai komi ne nake maka, kujerar da kake zaune nawa ne, ka jikinka nawa ne, hatta agogo zoben hannunka komi nawa ne. Wai amma a haka ni zaka laƙa kyau kafafa, kana cikawa fuska, kana wani kumbura kumbura, kana
Yanzu dai ga abin da nake gaya miki, a canja salo in dai ana son a zauna lafiya. Kuma ni ɗin nan da yake gani yanzu da za mu rabu da ke da kin sha mamaki, da kin ga abin mamaki.
Ai ko wallahi da ka gama shiga uku ka bani ka lalace.
Sai dan ki shi kare ki shiga uku lalace. Ni ne same ni.
Ayuba, ni fa kowa ya ga zabuwa da zanen ta ya ganta. Ko baka san haka ba? Kai kuma fa duk wanda ya sani da kai a dalili na ka samu wannan abubuwan da kake, wani kiba, wani dan fem, wani dan kwarjini da ka samu, duk sanadiya na ne.
A gwada mana da ya mafi zan mafi son haka. A rabu ki gani. Kowa ya ware je ya ci gashin kansa, ki ga abin da zai biyo baya.
Mu sha mamaki dai.
Ni din na banza ne a ga miki.
Ni ta banza ce? Ni din ta banza ce? Ai ni matsalan dan adam kenan, matsalan ka ɗauko mutum daga rana ka sa shi a inuwa. Shi yasa Hausa suka ce in ka ga mutum wata ran a ranansa inda hali da tunkuɗa shi ranar nan, baka san dalilin da yasa ake wannan ranan ba. Kar kai gaggawan cewa wai kai gwani ka ɗan jawo shi inuwa, garin jawo shi shi sai tunkuɗa ka wannan ranan. Abin da zaka min kenan, ɗan adam butulu.
Za ka gaji dai.
A lallaɓa na zauna lafiya in dai mutum yana son ya samu cigaba, in ba haka ba kuma sakamakon da zai biyo ba ba daɗin sa za a ji.
Ayuba, ka kallon da kyau. Kana kallo na ka san duk wani rigima na shirya mishi, ba wai zancen rabuwa ba. Ka gane? Duk wani rigima da kake takama da shi, wallahi nawa ya ɗara naka. Ka kallon da kyau. Za ka zo kana wani kakkaɗa mun kafa kana jiji da kai yan ƙin rabuwa za a yi a rabu. Kai an na rabu da kai kana tunanin za ka iya rayuwa ne? Ko kana tunanin rayuwanka za ta fi yadda take ne? Biyar sai na ɗauka na baka kake takamin can za ka cika min baki wani wai wai kaza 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 kaza. To ko hakan za a yi?
A gwada. Zan so haka.
Ina tausaya rayuwarka.
Ke ma haka nake jin tausayin ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, sannu da dawowa.
Yawwa, sannu.
Maraba, sannu da dawowa. Ina wuni?
Ikon Allah, lafiya.
Ya gajiya?
Kamar ba ke bace muka rabu yanzu.
Da Allah kai haƙuri da abin da ya faru.
Ikon Allah, to ba komai, ba komai.
Ka san ni ina son ka. Aljanuna ne kawai ba sa son ka, malam.
Allah sarki, ba komai wallahi, na haƙura. Ai ashe abin da nake tunanin haka ne.
Ba laifina ba ne malam.
Allah sarki, ba komai, to ki kwantar da hankalinki, ni ma ai ni mamaki yadda kike ta rairaya ta kina ta nuna min kulawa, a ce kuma ranar farko a fara samun wannan dambarwa, abin da mamaki. Ashe dai ba daga ke ba ne.
Ka dai yi haƙuri, malam.
To Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Ba komai.
Yanzu dai mu shiga ciki, na dafa ma indomi tare da Dahir Curry. Ka ci ka huta kafin abinci ya ƙarasa.
Kuma dai abin da dai nake so.
Har ma da shayi mai zafi na sa ma Rizoli kafi a ciki.
Sarki yar albarka. To ki kwantar da hankalinki, ke ma ki daina damuwa. In dai matsalar shaiɗanu ne, in Allah ya yarda zan maganin su. Ai nan da kike gani ƙwararre ne ni wajen ruƙiyya.
Masha Allah.
Insha Allah zan sauke miki su tas, za mu zauna lafiya.
To masha Allah malam.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Eh, mu je daga cikin to.
Yawwa.
A'a, Allah mai iko. Ashe dai za a gana.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Za ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Namban su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Mijinta ce, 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 mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba, ana ta juya shi ci ba waina ba.